Mawaƙi Rarara ya ci gaba da cewar abin da al'ummar Najeriya suke tunanin zai yiwu, to fa ba al'amari ne mai yiwuwa ba a Najeriya. Domin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari sai da ya gurgunta komai kafin ya tafi. Dan ma gwamnatin da ta hawo ta Bola Ahmed Tinubu tana da tsari ne, shi yasa ake ganin yadda abubuwan suke tafiya yanzu a haka. Bari dai ku ji ci gaban wannan batu da Rarara ya bayyana.
Ya kasa Rara ya fito da kwali. Rara ya fito da kwali, an ɗauki mutane arewa, an yi kaza, na shiru, na yi tsit. Ko san me yasa na shiru? Saboda ni ina da shawara. Shawara da ke da kuwa wannan shawara ce ina so in je in kai wa shugaban ƙasa. Ya fito ya gaya ma shi duk wanda zaka jagoranta, ka gaya mai gaskiya komai su.
To amma
Ko da daɗi ko ba daɗi zai iya zama. To da na samu sa'a.
Me hikimar ka faɗa a yanzu, misali a daidai lokacin da ake ganin abin da ake buƙata gwamnati ta kawo wa al'umma ɗauki, a faɗi cewar abin da ya
To ai yanzu wannan magana taka ta yi mun daidai da abin da nake nema. Ba wani abin da wanda ya kamata gwamnati ta yi wanda za ta taimaki al'umma ko ta taimaki kanta illa ta gaya masa gaskiya. Yanzu da na ce a fito a faɗi gaskiya, ni ban kyauta ba? A fito kawai a faɗa, zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Abin da mutane suke tsammani yanzu ba zai yiwu ba. Duk wata barasa da Buhari ya kashe ta ko kuma gwamnatin ba ta kashe ta, sai an motsa take mutu. Saboda haka dan ma Allah ya taimake mu, shi ne ya zo a shirye yake, shi shugaban ƙasar. Saboda tun kai shugaban ƙasa Buhari ya tafi cire shi. Da Tinubu ya zo, in ka je ka bincika budget, tun da kai da ɗan jaridu ne za ku iya bincike. Kafin Buhari ya tafi ba budget, ba kuɗin subsidy a cikin budget. Shi ne ya zo cewa ya no more budget, shi ne laifin shi. Maimakon ya ce an cire budget kafin zo, kaga ya faɗi gaskiya kenan. Ba shi ya cire ba, wanda ya tafi shi ya cire. Shi sai ya ce no more budget, to tunda shi riƙe duk bala'i akan shi. Mu ma ɗan ba a so mu faɗa ɗin. Wannan magana da na yi shawara ce zan zo in ce a zo a faɗi gaskiyar nan da ba a faɗa ba. Ana ta laƙa ana kuma ba zai yi ba in ba ka gaya wa wanda ta shi gaskiya ba. Da aka ce ɗaga kwali, da na zo na ɗaga na ce ai tunan ba zai yi ba, an ɗaga kwali, an ɗaga kwali, ai tun da an ɗauki mutane arewa. Ni na sani, na faɗi dalilai, na ce gwamnatin Buhari, gwamnatin Tinubu kwana 100 ya fi shekara 8 ɗin Buhari. An faɗi hujja ba, hujja biyu zan bayar a iya ɗan takaitun misali na. Daga hawan Tinubu yau wata 3 da ya kata wata 4 da 'yan kwanaki, mutum nawa kaji an ɗauka hanya Abuja? Baka san yadda ake yi ba, baka san me aka yi ba, baka san ya security ke ba, amma ba za a so a gaya maka ake security ba. Daga hawan shi zuwa yanzu, ka san ko sai da aka yi shekara 7 da wajen kwana 25 hanya Abuja ba ta biyuwa, duk wanda zai hau sai dai a wani abokin Buhari. Idan na ɗauki wannan, ba wani abu da ya ɗaga mun hankali a duniya kamar iyaka ce hanyar Abuja daga Kano zuwa Abuja gurin talaka ba ta biyuwa, saboda kullum a cikin su muke zagin duniyar nan da tsinuwa akan wani abu. Saboda haka in dai aka ce Buhari na mulki a arewa, ya yi shekara 7, ya yi shekara 7, gwamna ya ce hanya Abuja ba ta biyuwa, to ko raƙumi ba zai gama arewa, raƙumi ko za ka gama arewa, Kana ɗan arewa ya ka ji ɗan ba lokaci.
Mutanen Najeriya.
Daga hawan Tinubu yanzu wata 3 da ta wuce, ban san wannan watan da aka wuce ba, an karɓo mutum 560 a hannun bindiga. Ka san wannan magana? 560 har da shida ma, kun sani abu ne na security wanda ba za a zo a gaya maka ba. Dan an faɗa ta yadda ake bi din ba za a samu abu ba. Ka san bambancin wanda ya shirya da wanda bai shirya ba? Misali za a ce yau Rarara ya barna, to gashi na an turo daga Abuja za a kama shi. Wanda ya turo Rarara kawai ya zo yana ai ga Abuja za mu zo da Rarara zai ga cikin zai gaya masa. Da yake Rarara Allah da umma kwata ne sai ya barna kuma ya zo na. Saboda haka yadda ake bi security ne ake bi a hana wannan ɗaukar mutanen hanya Abuja. Tun da ya hau ne kaji an yi. Saboda kuma mutum 500 nan akwai source na an yi wannan da gaske ne. To tun da na san an kawo mutum 560, to ba zan yi zo masa da rashin adalci ba. A ce an ɗauki mutum kaza ko kaza, ni in zo ɗauka ni ba zai yi ba. Saboda dole sai na yi uzuri akan wannan. Ko da ya bani mukami, ko ya bani minista, ko bai ban ba, ko ya ko kan ma ya neme ni. Amma dai adalcin duniya ya kamata in hangi gaba don hangi baya. Shekara 7 muka yi hanyar nan, duk wanda zai hau a gidan shi sai dai alwala. In kuma ya faɗa a gida Abuja za shi a ƙasa, wallahi ba su bari ba. Sun dinga kuka kenan, sai dai bayan da za su kuma ba har ne ke mulki ɗan arewa ne. Saboda haka ba wai ina cewa dan Buhari bai bani minista ko bai bani SA ko bai bani kwangila ko bai bani kaza ba, a'a. Magana muka yi ta iya bakin gwargwado. Lokacin ina ganin baban shi bai mutu bai na da rai. Lokacin ni ina APC tare da Buhari. Muna me aka muna tare da Kwankwaso, amma muna bin Buhari tunda Buhari ya zama takara. Na fi kowa tsarewa. Magana za a tare dukkan wani da an yi duk ga wani muna nan gurin. Akwai wanda ya kira ni, yana nan shi bai mutu ba. Yana nan ya ce zai bani kuɗi miliyan 500. Kusan ta zai bani? Cewa in je in yi waƙa kawai. In je in yi waƙar Goodluck. In daina wannan habaice-habaicen, Saboda ina bata mai PDP rai kuma sa su ɗauki mataki a kaina. Na ce masa addu'a ni ba komai dai akan wannan nisa. Ni Buhari nake yi. Ko ya ci zaɓe ko ya ce ai na ba za ku ci ba. Na ce saboda misa? Ya ce ai an gama zaɓe. Ce kai kuma ra'ayinka. Allah ya jarce duk ne waƙa ya ci. Ya ce in je in yi faifai na Goodluck, zai bani in yi duplicating, ma'ana in yi printing kamar miliyan 2 ko miliyan 2 ko miliyan 3 sai a raba a Najeriya. Sai na tarar kai da miliyan 2, ka san miliyan 2 ko sai bai ga wajen miliyan 100 ko 400, ya ce ko miliyan 100 ma tun fata. Na zo na zauna na ci kuɗin na gaya ba mutum, ya ce cikakken mahaukaci ne kai. Buhari to me za na ce ka bari. Na ce ni ina ji a jikina Buhari zai.
Mawaƙin da ya yi batutuwa daban-daban masu matuƙar jan hankalin al'ummar Najeriya, wanda wasu ke zargin cewar an kai shi makura ne a daidai wannan gabar, shi yasa ya fito yake amayar da wannan kalamai. Za ku ji mu da ragowar abin da ya ci gaba da bayyanawa a cikin kashi na uku.